Assalamu alaikum ya ku masoya wannan tasha mai albarka mai suna Abokin Hira Novels. Muna masu farin cikin sanar da ku sabon littafin da za mu fara kawo muku mai suna Karuwan Cikin Gida. Hakika kar ku bari a baku labarin wannan littafi, domin ya zo da wani irin al'amari wanda dai lallai kam sai kun saurara kuma kun jiya, sannan za ku fahimci abin da muke nufi. Mun ɗan gutsura muku abin da ake kira mabuɗin kunne ba don komai ba don ku ji yadda aka fara gina labarin, wanda ƙwararriyar marubucin labarin nan wanda aka fi sani da Salma Abdullahi, Mrs. Engineer, ta rubuta, sannan kuma ƙwararriyar 'yar jaridan nan Nabila wadda aka fi sani da Nabila Tudun Wada, wadda ta karanta shi cikin tsanaki domin gamsar da ku da baku nishaɗi da faɗakarwa duk a lokaci guda. Kada ku manta, sunan tashar mu Abokin Hira Novels. Ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa.
Kyawawan 'yan mata ne su huɗu zaune akan kujerun da ke kan ƙayataccen falon da ya ji kayan alatu. Kowace fuskar ta ba walwala, balantana annuri, dukansu sun rabka tagumi tamkar masu jimamin mutuwa. A lokaci ɗaya suka kalli agogon bangon da ke manne a ɗakin, suka miƙe a tare jin dirin motar wacce suke jira. Da saurinsu suka yi waje. Daga can bakin gate kuma kyakkyawar matashiya ce a cikin mota, ta danno da kan motar ta cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe mata. Kai tsaye ta wuce parking space, ta faka motar ta, sannan ta manna bakin gilas a fuskar ta, ta ɗauko turaren Five Stars ta feshe motar, kana ta fito ta rufe ta. Da sauransu suka nufo gunta, a ganin yanayin fuskar ta yasa suka sha jinin jikinsu cewar lallai ba a yi nasara ba. Babbar cikinsu da suke kira da Anti Ruby ta kamo hannunta ta ja ta zuwa ƙayataccen gurin da suke zama don shan iska a farfajiyar gidan. Gurin kewaye yake da fararen kujeru, ga babbar rumfa da aka yi wa gun ƙawanya da ita. Daga can nesa kaɗan kuma ɗan ƙaramin swimming pool ne da gun hutawa kamar gado a gun. Kowacensu ta sami guri ta zauna, suna fuskantar Sister Zubi, wacce ta cire space ɗin fuskarta ta kalle su one by one, kana ta girgiza kanta ta goge ɗan siririn hawayen da ya taho mata a kuncinta. Ba ta so ta karyar musu da zuciya don ta ga yanayin su, amma dole ba yanda ta iya. Kowace ta san sirrin yar uwarta, ba sa ɓoye wa juna komai saboda ƙaunar da suke wa junansu. Kowace na damuwa da damuwar yar uwarta. Karamar cikinsu ta dafa ta cikin sanyin murya ta ce mata, "Sister Zubi, baki dace ba kenan. Da ganin yanayin ki baki nasara ba. Please cool down, ki gaya mana ko ma ya kuka, insha Allah za mu samu wata hanyar bullewar." Dan murmushi ta yi da bai kai zuci ba, sannan ta ce, "Tabbas Sumoli, ban yi nasara ba, amma na samu ganin mahaifina, sai dai har yanzu ya ƙi ya accept da ni. Na rasa ya zan yi da raina. Matar uba ta yi nasara a kaina, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Anti Ruby, da za ki ƙyale ni, wallahi da ba zan koma gida ba, zan ta yin yawon bariki na ne har ƙarshen rayuwata, tunda haka yake so, shine silar saka ni a wannan hanyar, amma ya ƙi yin yafiya gare ni. Ya yake so in yi da raina ne?" Ta fashe da kuka tare da kwantar da kanta a jikin Anti Ruby, wace ita ma hawayen take yi. Dama ita Simoli tun kafin Zubi ta shiru da zancen take ta tsiyayar hawaye, tana da raguwar zuciya, gata da saurin kuka. Haka ma Laila, wato Ukuti, tausayi ne da ita sosai, ita ma kukan take yi. Sai Firdausi Fidi, yar dagwas, ba ta da saurin kuka, amma manyan idanuwanta sun yi jazir, ranta ɓace yake, gata ba ta da haƙuri ko kaɗan. Nan da nan ta harzuƙo ta ce, "A gaskiya mahaifinki mutum ne mai tsanani kuma mara adalci, bai miki adalci ba, duk da akwai saka hannu a al'amarin naku. Ni abin da nake gani, ya kamata mi zuga mu je har can Kanon, wallahi mu samu matar mahaifin naku mu yi mata." Hannu Anti Ruby babbar tasu ta ɗaga mata da sauri ta ce, "Me mata me? Ke fa al'amuran ki na da ƙarancin nazari. In muka ce za mu yi abin da kike nufi, to za mu ɓata shirinmu ne. Kun san me za mu yi?" Suka ce, "A'a." Za mu je ga daɗin Zubi dukanmu domin mu taya ta roƙarsa tare da kai masa magana mai daɗi. Da sauri Zubi ta ɗago kanta ta kalli Anti Ruby ta ce, "Wace magana ce, anti?" Murmushi Ruby ta yi ta ce, "Maganar auren Khalid mana. Akwai mahaifin da za a je masa da zancen aure ne na isa yaƙi a wannan marar?" Zubi ta ce, "Anti, mahaifina daban yake. A da can ma ya bujerewa aure na, balle yanzu da ya cire hannunsa a kaina. A lokacin ya ƙi na auri wanda nake so ma a dalilin ya kasance talaka. To idan da ya ƙi, yanzu zai so insha Allah."
Allah, saboda sai mun yi addu'a za mu tunkare shi. Anti, ba zan auri Khalil ba fa. For what? Anti ta watso mata tambaya. Khalil yana miki mugun so Zubi, zai iya komai akan ki, yaro da kuɗi ne Khalil, dan manya ne shi. Mahaifinki ba zai guji auren ku ba, mahaifinsa shine senate a yanzu. Dariya Laila ta yi ta ce, "Ha ha ha, wadatar biki tsarki da romo. Lallai Sister Zubi, ki gode ma Allah, kada ki bijirewa ubangijinki. Ya kamata ki koye ma'aiki, tunda shi ma ya auri Nana Khadija ne a lokacin da ta fi shi shekaru. Kuma ki sani wannan damar insha Allah ita ce sanadiyar shirya ku da Daddy." Ta ce, "To Allah ya